Sai na nuna idon Abubakar, na ce wannan wanda ya ce siyasa ta fi sallah, kun taba jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wai wannan wanda ya ce mata su fito su yi zina su yi karatu, kun taba jin Allah ya ba da wannan fatawa ko annabi? Wai wannan mutum wanda ya ce tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar Arfa, kun taba jin Allah ya ba da wannan fatawa ko annabi? Shi wannan mutum da ya ce kadiriya kafirci, Tijjaniya kafirci, Salatul Fati ba kyau, kun taba jin Allah ya ba da wannan fatawa ko annabi? Na ina godiya da an ka zaɓe ni wanga matsayi na mufti. Ina ba da shawara a buɗe ofis a Lagos don saduwa da mutanen ƙasar waje. Mutanen Lagos, mu mun gama shirinmu. Shi kenan, da ya koma ya sai na yaka da hannuna. Magana ne ce magana. Zaben da muka yi na ciyaman na Abubakar na uku ya zauna. Zaben da muka yi na sakatare na Baraden Sokoto Ibrahim da Suk ya zauna. Zaben da muka yi na treasurer na Wazirin Katsina ya zauna. Amma zaben da aka yi na mufti bai zauna ba. Mufti sunan Allah ne. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin. Kuma shine mufti na farko cikin addininsa shi Allah. Bai nada kowa ba sai Annabi Muhammadu. Yace wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Mufti na biyu kenan a musulunci Annabi Muhammadu. Ba za a sake samun wani mufti ba bayan Annabi Muhammadu, sai an ga fatawarsa ta yi daidai da ta Allah, ta yi daidai da ta Annabi, sannan a naɗa shi mufti. To saboda haka mun yarda ya zama muftin Izala, amma ba mu yarda ya zama muftin musulunci ba. Ba mu yarda ba. Ina faɗin wannan magana matsayina na memba, kuma ina wakiltar dukkan wani memban da bai zo ba. Kai, ina wakiltar dukkan musulmin Najeriya wanda ba ɗan Izala ba, mu yarda ba. To Allah, a ci gaba, a ci gaba, zaɓe ya zauna. Ce wallahi zaɓe bai zauna ba. Allah, a ci gaba, in ji Wazirin Katsina. Yanzu mun biya shi Dahiru nan har da asar ba za mu shirya ba, a wuce kawai, zaɓe ya zauna. Ce wallahi zaɓe bai zauna ba. Sai wani, sai shi wannan sarkin Ningi sai ya zo ya shafe ni, ya ce mu shiga nan. Muka shiga wani ɗaki, ya ce don Allah ina roƙonka ka yadda an zaɓe ya zauna, ran da za ku yi zaman farko ku ce ba ku yadda ba. Na ce yau ne muka yi zaman farko, mu yadda ba. Yayyen ce wallahi mu yadda ba. Muka koma, suka yi kuskus sarakuna masu kafan nan. Sai mai gabatar da zaɓen ya sunufa ya taso ya ja ni muka shiga ɗaki. Don Allah malam ka yarda wannan zaɓe ya zauna, ran da za ku yi taro na farko ku ce ba ku yarda ba. Ce yau ne muka yi taron farko, ba mu yarda ba. Yayyen ce wallahi mu yarda ba. Aka koma aka zauna. Na ce wannan fa mufti ɗin nan yau. Sai wannan ya ce, Wazirin Katsina ce, Shehu da abin da sa ba a shi da kai ba ka jin turanci. Na ce gaskiya ne, ba na jin turanci. Ciyaman turanci ne, sakatare turanci ne, treasury turanci ne, muftin ma turanci ne. Ai wannan wuri, ofis ɗin nan ba na sarakuna ba ne, ba na 'yan siyasa ba ne, ba na 'yan boko ba ne, namu ne na malam musulunci, ba mu yarda ba. Kenan sai na je gida aka watse. Na je gida aka rubuce min duk maganganun gaba ɗaya abokance, aka yi bokonsu. Sai na mai su littafi na aika shugaban ƙasa wannan lokacin, na aika wa dukkan gwamna musulmi, duk na aika dukkan wanda abin ya shafa malamai. Amma malami kan zan rubuta masa, in ka goyi bayan Abubakar Gumi ka rubuto mini, in ka goyi bayana ka rubuto. Dukkan malamai suka rubuto sun goyi bayana. Na sake haɗa, na sake rabawa. Sai gwamnati ta kira Ibrahim da su Ibara da Sokoto, ta aike shi wajen Shehun Borno, je ka ka gaya wa Shehun Borno a matsayinsa na wakilin sarkin musulmi, wannan zaɓen da aka yi masa malamai ba su yadda ba, saboda aka yi rubuta ya sauka. Shi kenan Shehun Borno ce kai, wannan mutum ba shi da tsoro, wannan mutum ba shi da tsoro, wani ne ba ni da tsoro. Aka je aka gaya masa, ce to dama ba ni nice a zaɓe ni ba, na sauka. Ai shi Gumi ya san wane ne mu, in wannan karnukan yan ƙananan yaran ba su sani ba, Gumi ya sani. Alhamdulillah, shukran la fakran. Shehu Tijjani jikan manzon Allah. Shehu Tijjani waliyi ne, ko waliyi sai wanda yake zuciyarsa tana kalau kalau yake gane waliyi. Shi wali bai da wata alama.
Akwai wasu malamai da ake kiransu ƙurra'u a sab'a ko ashara. In suka taru akan wata ƙira'a suka ce mutawatira ce, sahihiya ce, ya tabbata. In ko suka ce wannan ba ƙur'ani ba ne, ba ƙur'ani ba ne, mutane ne kuma su ba sahabbai ba ne. Allah ya ɗora su, ya wakilta su akan wannan. Haka hadisi Allah ya ɗora shi ga wajen su Buhari da Muslim da Abu da sauransu. In sun ce wannan hadisin maganan Allah ne, ya zama maganan annabi ne, ya tabbata. In sai ba maganan annabi ne, ya zama maganan banza. Kuma mutane ne, ba sahabbai ba ne. Allah ne yake sawa, yake kiran Jibril ce na zaɓi wani akan abu kaza na addini, ka so shi, ka gaya mala'iku su so shi, a saukar masa da soyayya a ƙasa. To an saukar da soyayya a ƙasa, duk wanda zuciyarsa take tana da lafiya sai ya amsa ya yarda. Ta nan ne aka zaɓi waɗannan da waliyai duka, ba wata ƙuri'a aka jefa musu aka ce su waliyai ne ba. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu Islam, ya ba mu ɗariƙa ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Daga sunansa zuwa sunan manzon Allah sunaye 26 ne kamar haka. Sunansa Shehu Ahmad Tijjani, ɗan Muhammad, ɗan Mukhtar, ɗan Ahmad, ɗan Muhammad, ɗan Salim, ɗan Abul Eid, ɗan Salim, ɗan Ahmad, ɗan Ahmad, ɗan Ali, ɗan Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Idris har yanzu, ɗan Ishaq, ɗan Aliyu Zainul Abidin, ɗan Ahmad. Ahmad ɗin nan shine farkon wanda ya fito daga Madina gudun hijira saboda yaƙin da aka kai wa jikokin Annabi daga Baghdad na Abu Ja'far al-Mansur. Aka kakkashe waɗansu, aka daddaura waɗansu, wanda suka gudu suka Misira, Libya, Algeria, aka haifi Shehu Tijjani Algeria. Tsakanin fitowarsu gudun hijira da haihuwar Shehu Tijjani shekara 1000 da shekara 5. Shi Ahmad ɗin nan ɗan Muhammad Nafsu Zakiya ne. Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil ne. Abdullahi Kamil ɗan Hassan na biyu ne. Hassan na biyu ɗan Hassan na farko ne. Hassan na farko ɗan Ali ibn Abi Talib ne. Daga wace ce? Daga Fadimatu Zahra. Yar wane ne? Yar wane ne? Yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya Annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya Annabi suke kin sa. Shehu Tijjani kenan. Wanda ya ba mu istighfari maganin zunubi, ya ba mu salatin Annabi don hada mu da Annabi, ya ba mu la ilaha illallah maganin mutuwa da imani. Wannan shine Shehu Tijjani, wannan shine dariƙa. Allah biya bukatunmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kiyaye mu sharrin ashararai makiya Annabi, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah kunyata mutanen da suke kan ƙarya, Allah ya taimaki mutanen gaskiya, Allah kunyata ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ji waɗansu karnuka suna haushi, ku yi tafiyan ku, haushi suke, haushi suke yi yasa suke haushi. Yanzu suna da izinin tara mutane irin waɗannan? Suna da shi? Ba su da mutane. Banda zagi ba abin da aka karanta la adwan bi ghairi. Allah ya hana a zagi dodo ma. Do ya ce do in kun zagi dodo zai ja dodo ya zagi ubangijinku. Annabi ya hana a zagi Ikrimatu dan Abu Jahali, kar a zagi Abu Jahali don kada ran Ikrimatu ya bashi. To shine ina aka samu zagi a cikin addini, a zagi waliyai, a zagi shehunai, a kafirta musulmi, a zagi zikirin Allah. Kula billahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sun dan dakata ko akwai wasu tambayoyi muhimmai wanda zan iya amsawa.
Akwai mutane da yawa da suka so a ba su ɗariƙar Shehu Tijjani.
To mutane masu neman ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗariƙar Shehu Tijjani ba dole ne akan kowane musulmi ba, kamar sallah ko azumi ko zakka. Da Allah ya kawo sallah ce kitabu mawqutan, dole sallah kan lokaci. Ya kawo azumin Ramadan ce kutiba alaikum siyamu. Amma da ya kawo ɗariƙu, to kwaɗaritarwa ya yi ta ya yi zikurullah zikiran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Ku yi wa Allah zikiri, zikiri mai yawa. Ku riƙe wani tasbihi kuma safe da yamma. Lazimi kenan da wazifa. To amma da ƙarshe ce inna hazihi tazkira, wannan duka wa'azi nake muku. Faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Bayan wannan wa'azi, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Wannan shi da ɗariƙun waliyai, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani wanda na sani. To ita wannan ɗariƙa tun da yake ba dole ba ce sai wanda ya sa kansa, in ka sa kanka ta zama dole a kanka, saboda wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Ku cika alƙawari, alƙawari mutum ya ɗauka dole sai ya cika.
Wal yufu nuzuram, duk wanda ya bakace lalle sai ya cika. Man nazara an yudi Allah falyudihu wa man nazara an yasi Allah fala yasihi. To in mutum ya shiga dariƙar Tijaniya, dole ne a gaya masa ba a bari fa, in an shiga ba a fita, alkawari ne ka ɗauka, ka yarda na yarda. Ba ka haɗa ɗariƙar Tijaniya kuma da wata ɗariƙa, don ɗariƙun waliyai sun kai 310, amma Tijaniya ba ta yarda haɗa ta da wata. Sannan kuma ba zuwa ziyaran wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ma duka waliyan Allah muna son su, muna girmama su. Kuma za ka san haka kowa da iyalansa. Idan ka matarka ta je gaya da wani malami, ba kai ka ba ta izini ba, ce ai bawan Allah ne malamin, na je in gaishe ne samu albarka, an ce ma baya alwala sai da ruwan dumi, na tsaya na dumama masa ruwa. Mai gida, ka yarda?
Ba zai yarda ba.
Malami ne fa.
Ba zai ba.
Ba izininka, ka yarda?
Ba zai yi ba.
Ato mutum da matarsa ma sai wurin da ya yarda ne za ta je, balle shehu da almajirinsa, inda ya ce ka yi ka yi, inda ya ce ka bari ka bari, don kai kawa da kanka gare shi. Kuma kare ya bi waliyai, mun ji yadda Allah ya mai da shi. Kare ya bi waliyai, wala bisu fi kafin salasa mi'atin sina wazdadu tis'a, shekara 309 karen da ya bi waliyan nan bai rube ba, bai mutu ba, bai rashin lafiya, bai ji yunwa, bai ji kishirwa ba. Waliyai kan mun sa abin da yasa ba su mutu ba, saboda sun yi karama ne. To kare fa me yasa bai mutu ba? Kuma Qur'ani ne ya faɗa, ba magazin ba, ba jarida ba. Idan ka ga magana cikin jarida ko magazin, sai ka bi ga maganar banza, maganar makiya. Amma Qur'ani ya faɗa, dole ka yadda in kai musulmi ne. To Qur'ani ya ce kare ma ya bi waliyai, ga irin darajar da ya samu, shekara 309 ba abin da ya same shi. Qur'ani ne ya faɗa cikin Suratul Kahfi ma ake kiran Qur'ani wurin. To balle mu musulmi ne, yan adam masu karama, wa laqad karramna bani adam, muna da tauhidi, muna da sallah, muna da infaki ko zakka, muna azumin watan Ramadana, muna yin zuwa haji da umra, muna karatun Qur'ani. Daga baya muka ga abin da yafi mu yi lizimtan wani waliyi, mu bi shi mu samu daraja yadda kare ma ya bi wali ya samu daraja. Sai muka je wajen Shehu Tijjani, muka ce mun yadda shi waliyi ne, mun bi shi kamar yadda kare ya bi waɗancan mutane. Don Allah, wanda ya ce mun bata, da mu da shi wa ya bata? Wai wanda ya samu hanya ɗariƙa kenan ko? Da wanda bai samu hanya, wa ya bata?
Ba samu hanya ba.
Me ya ɗariƙa ne da larabci? Hanya ko? To wanda yake kan hanya ya san inda ya fito, ya san inda yake, ya san inda za shi, ya san wa yake bi. Da wanda baya da hanya, wa ya bata? To su ne ba su da hanya, mu muna da hanya. Hanya ta ma'ana da hanya ta hisan. Yanzu ka je neman aure aka ce abun ba hanya, ka ji daɗi? Za ka tsaya siyasa ce ai abun na bincika ba hanya, za ka ji daɗi? Duk abin da aka ce ba hanya dai ba daɗi. To mu akwai hanya, alhamdulillah. To duk wanda zai shiga ɗariƙar mu sai mu gaya masa sharadi: an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyara wasu waliyai sai da suke cikin ɗariƙa Tijjaniya. Za a kula da sallah, riƙa yin ta cikin jama'a, za a girmama iyaye, a yi musu biyayya, za a yi jam'in wazifa, za a yi jam'in zikirin yunwa, ko ba a shan taba. Duk wanda ya zana wannan sharuɗa, duk inda yake, ko ban samu hannunsa na kama ba, yayi niyya ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a hannuna da izinin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma wanda muke ciki an mana tajdidi gaba ɗaya, domin duk inda muka taru haka muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya ce wa alamu anna fikum rasulullahi. Alqur'ani yana cewa wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu fikum rasulu. Annabi yana ce almar'u ma'a man ahabba. Allah ya san muna son Annabi, sai muna tare da shi kenan. Shi kenan an mana tajdidi mu kam gaba ɗaya. Ku kuma su shiga ku yi niyya, zan ba ku ɗaya ga Shehu Tijjani yanzu nan, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ku nemi wanda suka iya su gaya muku yadda ake yi, su gaya muku sharadin jauhara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na ba ku daga Shehu Tijjani, ku ce kun karwa, ku ce alhamdulillahi. To kowanku ya je a koya masa istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, yadda zai lazimin safi da lazimin la'asar, da yadda zai wazifa da yan uwansa, da yadda za a yi zikirin juma'a.
Wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Allah ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Aka ce ba azaban aziman ba, ajaran aziman aka ce. To yan izala ne suke cewa azaban aziman, duk wanda ya zikiri mai yawa azaban aziman. Allah kuna ce ajaran aziman. Sadaqallahu alazim. To wannan mu Allah da ikonsa da farlarsa ya kai mu, ya dora mu kokuwar musulunci. Su ko suna buga, suna barandan musulunci, suna buga ƙofa a buɗe mu za su shiga. Annabi ce kar a buɗe musu, musulunci su ba kyau. Min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Kan musuluncin mutum ya rabu da duk abin da bai dame shi ba. Don Allah yanzu akwai wani ɗan izalan da zai mutu yau a kabari a daga abun duka, za a yi masa duka, ce don menene baka fidda Naziru cikin ɗariƙar Tijjaniya ba? Don me baka fidda Halifan Shehu Shu'abu cikin ɗariƙar Tijjaniya ba? Don me baka fidda Malam Usman Sanam cikin ɗariƙar? Mala'ika zai masa wannan kurari? Zai faɗa?
Ba zai faɗa ba, za a tambaye shi ba.
Za a tambaye shi?
Ba za a tambaye shi ba.
Akwai abin da za a tambaye shi a cikin kabari ko babu?
Akwai.
To da musulunci sai yana da kyau, da ya damu da wancan, da bai damu da abin da bai dame shi ba. Annabi ya ce musuluncin su ba kyau. Min husni islamil mar'i tarku ma la yani. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. To akwai sauran Allah da ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, ya kiyaye mana ƙasar mu Niger, ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, biya bukatun masu neman addu'a wurin mu suna da yawa, Allah biya bukatun. To akwai sauran tambaya?
Guda uku ne.
To bismillah.
Uku kawai za a karɓa, Shehu ya huta.
Bismillah.
Sai bi baki, bismillah.
Tambaya ta guda uku ce.
To.
Na farko, tambaya ne kamar cikin Ruhul Adabi.
To. To.
Shehu Ibrahim yana cewa lazimin hudura wasu sukuna. Kadaka khalwatan tu'inu dina. Da yawa mukan ga mutane ko a lazimi ko a wazifa. Maimakon ya nutsu.
Na?
In an bugo salula.
Na?
In aka bugo waya. Yana zikiri ko lazimi ko wazifa, sai ɗauka yana dubawa ko yana saurari wani ma yana magana. Ya halitta?
A abin da zai tada hankalinsa duka bai kamata ya yi ba in yana lazimi. Hankali ya tara hankalinsa cikin laziminsa. Amma in kamar rediyo ne yana maganarsa, kai kana naka, kowa yana yin nasa.
Wasu suna lazimi su kama BBC.
Na a kama BBC suke kamun su soma lazimi, baka lura ba ne?
Zai kunna aka
A ya riga ya kunna ne kamun ya soma lazimi. BBC na nasa, shi ko yana nasa.
Tambaya ta biyu aka Tambaya ta biyu.
Na? To.
Wasu wajen arwalla sukan shahi safa ko takalmi. Su yi sallah da shi haka ne ya?
A'a, ba a shafa akan safa, kan khuffi ake shafa ma, shi ma khuffin ba na hannu ba, na kafa, na fata kuma. Mutum bayan yana da alwala cikakkiya zai shafa akan khuffi.
Menene hukuncin muridin da ya amshi ɗariƙa wajen muƙaddami?